حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله. الحمد لله منشئ الأيام والشهور، ومفني الأعوام والدهور، وميسر الميسور، ومقدر المقدور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المالك الغفور الشكور. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل أمر وأجل المأمور. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه، وضاعف اللهم لهم الأجور. أما بعد، فيا أيها المسلمون الكرام، فاتقوا الله سبحانه واعتبروا بما ترون وتسمعون. تمر الساعات بعد الساعات، والأيام بعد الأيام، والشهور بعد الشهور، والأعوام بعد الأعوام، ونحن في سبات غافلون. ومهما عشت يا ابن آدم فإلى 80 أو 90، وهبك بلغت 200، فما أقصرها من مدة وما أقله من عمر. قيل لنوح عليه الصلاة والسلام وقد لبث في قومه 1000 سنة إلا 50 عاما، كيف رأيت هذه الدنيا؟ فقال نوح عليه الصلاة والسلام: كداخل من باب وخارج من آخر. فاتقوا الله عباد الله، وتبصروا في هذه الأيام والليالي، فإنها مراحل تقطعونها إلى الدار الآخرة، فإنها مراحل تقطعونها إلى الدار الآخرة حتى تنتهوا إلى آخر سفركم. عباد الله، فكل يوم أو أسبوع أو شهر أو سنة تمر بكم فإنها يبعدكم عن الدنيا ويقربكم من الآخرة. فطوبى لعبد اغتنم حياته وهذه الأوقات بما يقربه إلى ربه ومولاه، وطوبى لعبد شغلها بالطاعات، وطوبى لعبد اتعظ بما فيها من العظات، وطوبى لعبد استدل بتقلب الليل والنهار على ما في ذلك من الآيات. يقول سبحانه: يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. ويقول الله سبحانه في آية أخرى: والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. رحمني الله وإياكم وغفر لي ولكم، وأسأل الله لي ولكم أن يختم عامنا هذا بالعفو والغفران، وأن يجعل عامنا المقبل عاما مباركا برحمته سبحانه وتعالى، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Godiya ta tabbata ga Allah, wanda ya halicci yau, wanda yake halitta yau da gobe, yake halittar watanni, mai ƙarar da shekaru, mai ƙarar da zamani, mai sauwaƙe al'amura, mai ƙaddara abin ƙaddarwa. Na shaida babu wani abin bauta da haƙƙin ya cancanta in a bauta masa, wallahi sai Allah shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya, mamallaki, mai gafara, abun godewa. Ina shaida lallai Muhammad bawan Allah ne, tabbas manzan Allah ne, mafificin umarni, mafificin abun ba umarni. Ya Allah, kai tsira, kai aminci, kai albarka, kai ni'ima gare shi dukkan alayansa da sahabbansa. Ya Allah, ka ninninka waɗannan bayi naka ladaddaki. Bayan Allah, yau 26 ne ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1444, 14 ga watan 7 2023. Mawdu'in kuɗubar mu a yau ko nasihar mu a yau ita ce ban kwana da shekara ta hijira mai ƙarewa. Yau 26, saura 'yan kwanaki la'alla uku ko huɗu wannan shekara ta hijira ta ƙare. Wannan nasiha da za a yi, mun ɗaskwano ta ne daga nasiha da malamai suke yi. Haka ya kamata duk mutum ya yi, komai ƙarfin wadatarsa da yake gani a matsayinsa na musulmi, komai ƙarfin mulkinsa da yake gani a matsayinsa na musulmi, idan ya kai wata shekaru, ba wannan taron murnar birthday ake cewa na ya shekara kaza da hawa mulki ko ya shekara kaza da rayuwa. Haka ake, ba murna ake ba. Yar wannan nasiha da za mu ji, haka malamai suke ce ya kamata ka yi idan shekara ta ƙare, ko idan kana so ka cika shekara kaza da samun kaza ko shekara kaza da haihuwarka, to haka za ka yi, ba murna ake ba. Ya Allah ka taimake mu. Ya ce bayan Allah, ya ku taron al'ummar musulmi masu daraja, ya ce wallahi ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ku lura da abin da kuke gani da abubuwa da kuke ji. Sa'o'i suna hucewa, sa'a bayan sa'a suna hucewa. Yau wuni yau Yuni bayan yini yana hucewa, watanni bayan watanni suna hucewa, shekaru bayan shekaru suna hucewa. Gashi muna cin gafala. Ka sani ɗan adam, duk yadda ka kai da tsawon rayuwa, ba ka wuce ƙila zuwa shekara 80 ko 90, kaɗan ne ake sa mai kaiwa shekara 100 ko maitan. Ko ka kai haka shekara maitan, mamakin za ka ga mamakin ɗan ƙarancin lokacin, za ka ga ƙarancin rayuwarka. Dibi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, an ce masa lokacin da aka zo karɓar rayuwarsa, yaya kaga zaman, yaya kaga duniya, tare da cewa ya zauna a cikin al'ummarsa yana wa'azi kawai shekara 50,900 900. Ya ka rayuwar duniya ko da tsawonka a duniya? Sai ce ni duniya sai naga kamar ɗaki ne, na shiga ta wannan ƙofar na huce ta waccan ƙofar. Don haka ku ji tsoron Allah, ku riƙa lura da yau da gobe da muke gani. Waɗannan yau da gobe da muke gani wasu zango ne da suke cinye kwanukan ku na cewa za su kai ku gidan lahira. Duk wuni da kaga ya shuɗe, duk makon da kaga ya shige, duk watan da kaga ya shige, duk shekarar da kaga ta shige, waɗannan abubuwa sun nisanta ka ne daga duniya, sun kusantar da kai daga lahira. Don haka farin ciki ya tabbata ga duk bawa da ike cin gajiyar wannan rayuwa tasa da wannan kwanuka nasa ta hanyar abin da zai kusatar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Farin ciki da alheri ya tabbata ga bawa da ya ƙarar da waɗannan kwanuka ko shekaru ta hanyar ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Farin ciki ya tabbata ga bawa ga iwa'aztu da abin da yake cin yau da gobe na abubuwa na wa'azi da suke wakana. Farin ciki ya tabbata ga bawa da ike shiriwa, ike wa'aztuwa da abin da yake ganin na jujjuya dare da yini. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, yuqallibu Allahu al-laila wan nahara. Allah na jujjuya dare da yini ne dan a cikin haka akwai abun wa'aztuwa, amma ga mu'minai waɗanda suke da hankali. A bayan Allah, wannan ita ce juma'a ku ta ƙarshe a cikin wannan shekarar. Ita ce juma'a ƙarshe a wannan shekarar. Nan da bayan kwanaki ko 'yan awanni za ta huce. Za a rufe shafin wannan shekarar, A ja layi a ayyukan da kawai a cikinta. Farin ciki da aljanna ta tabbata ga mutumin da ya kyautata aikinsa a cikin wannan shekarar kafin a ja layi, ya tsaye daidai akan bin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shekarar kafin a ja layi. Farin ciki tabbata gare shi. Ina ƙara horarsa wanda isa mu haka da ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da shi a shekaru masu zuwa har iya rayuwarsa. Kaico, kaico, wadare ya tabbata ga duk wanda bakanta wannan shekarar da yawanta zunubai da keta haddin Allah da keta haddin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma na hore shi, ƙofa ba ta rufe masa ba, ina horarsa da ya tubar Allah subhanahu wataala tun kafin kuma lokaci ya kure masa. ‘Yan uwana, saboda Allah, ku zo mu haɗu mu tambayi kanmu a wannan shekarar, ƙaƙa muka ƙarar da ita, a me muka kammala wannan shekara, me da me muka ajiye a cikinta na ayyukan alkhairi ko akasin haka. Ko na mai ɗauko littafin aikinsa ya baje shi a gabansa, ya ga wanda bayani ya bayar a ciki, aka yi rikodin ɗinsa aka rubuta. In ka samu aikin alkhairi ne, to ka gode wa Allah, ka kuma nemi tabbatar Allah akan haka. In ka samu sharri ne, to mai zan tubawar Allah subhanahu wata'ala tun kafin lokaci ya kure mana. Bayan Allah, mutum yana guri, yana fata, yana farin ciki da hucewar yau ko gobe ko shekara, don ƙarshenta a shekara kaza ko a wata kaza ko a gobe kaza ko a lokaci kaza zai samu kaza da kaza. An naɗe shafuffukan rayuwarsa a cikin waɗannan lokacin, shi bai sani ba. Don haka ya kamata ya farin ciki a lokacin da rayuwarsa ce ta ƙare, yana kusantar kabari, ya kamata ya tsaya na farin ciki da wannan. Ba farin ciki ya kamata yi ba, illa i ƙoƙarin shirin tanadi ga Allah, tanadi na bin umarnin Allah subhanahu wataala. Bayan Allah, yau gashi kuna ban kwana da wannan shekara mai karewa, ta yi shaida duk abin da kuka yi a cikinsa na alkhairi ko shari. An yi rikodin duk abin da kuka yi a cikin wannan shekara na alkhairi ko shari. Gashi kuma kuna shirin fuskantar sabuwar shekara ta musulunci mai kamawa, wanne shiri kuke yi? Saboda haka sai mu bincika mu ga me da me muka ajiye a shekarar da mu da ta gabata, sannan ko wanne yunkuri muke na ƙoƙarin bin Allah da manzon Allah subhanahu wataala a shekara mai fuskantowa. Ya kai dan uwana musulmi, shekaru sun huce a gare ka, suna ta hucewa a gare ka, hali da hali, halaye suna cancanzawa a gare ka, wani yanayi na canza a gare ka daga wannan yanayi zuwa wannan, daga wannan yanayi zuwa wannan. Amma kai ka canza daga saɓawa Allah zuwa gumman Allah subhanahu wataala. Ya kamata ka tambayi kanka, ko ka canza kai daga bin Allah zuwa saɓawa Allah, ko ka canza kai daga saɓa Allah zuwa bin Allah, ka tambayi kanka. Canza kai har zunubinka ya tokare sama, ka banzantar da bin umarnin Allah subhanahu wataala. Idan haka kake, ina imaninka, ina tunaninka, ina hankalinka, ina umarnin da Allah subhanahu wataala da manzon suka baka a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Dan uwa musulmi, sake komawa kanka da kanka, ka binciki kanka, shin a wanne abu za ka rufe wannan shekarar? Ka ɗauko littafin aikinka, ka ga a wanne shafi, da wani irin shafi, da wani irin aiki za ka rufe shafin wannan shekarar. Ƙila fa babu abin da ya rage maka fa a rayuwarka sai 'yan kwanaki ko 'yan sa'o'i. Saboda haka sani da me za ka rufe wannan shafin wannan shekarar. Idan ka riski da wannan shiri kake, abubuwa da ka riska ka aikata na farkon shekarar, ka tozarta na farkon shekarar, ka ga abubuwa da ka marasa kyau ne, to har ila yau dai na ƙara maka nasiha da kai ƙoƙari kai maza ka tuba, ka kuma koma wa Allah subhanahu wataala ka gyara. Allah subhanahu wataala duk sanda ka dawo masa yana murna da karɓarka. Don haka annabin rahama Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana nasiha, ya yi kowane musulmi wata nasiha da wasu damammaki guda biyar, saboda zuwan akasinsu, kowace ɗaya tana da akasinta.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan rahama, sai iwa kowanne musulmi nasiha da waɗannan damaki guda biyar, saboda kowace ɗaya tana da akasi. Nasihar ita ce kai amfani da ifara da matasa, shababaka qabla haramika, kai amfani ka ci gajiyar lokacin da kake matashi. Matashi, ka ci amfanin wannan tashan naka wajen bin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce wallahi kafin zuwan tsofonka, abu ne da kake gani tashan nan zai zo, zaka rasa shi. Kana shiga gemu, kyakkyawan gemu yana shining, ya amfani ka ci gajiyarsa wajen bin Allah subhanahu wataala. Ga gogaggen riga, kai amfani duk ka ci gajiyar da wannan damar wajen bin Allah subhanahu wataala kafin zuwa tsufa. Duk wannan abin zai gagara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake maka wannan nasiha. Sai ya ce da lafiyarka, wannan saurayi ne kai, dattijo ne kai, kowane mataki kake na shekaru, wannan ka shigi kana ciki. In wancan dattijai ba su shiga ba sai kai, to wannan fa kowa yana ciki. Sai ce ka ci amfanin lafiyarka, kai ci gajiyar lokacin da kake da lafiya. Wallahi lokacin rashin lafiya yana nan zai zo. Ma'ana kai amfani da lokacin da kake da lafiya wajen bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kiyaye saba Allah da saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ƙoƙarin ba da haƙƙin Allah da haƙƙin halittar Allah kafin zuwa rashin lafiya. Akwai lokacin da rashin lafiya zai zo, kana kallo daga sai dai an daga ka, sai za a daga ka maka ce dan Allah ku bani. Akwai na uku, da wadatarka kafin zuwan talaucinka. Wadatarka ta ilimi ko wadatarka ta wata dama, ko ta mulki ko ta akasin haka da Allah ya baka, yi amfani da ita wajen bin Allah da manzan Allah kafin zuwa talaucinka. In wadata ce ta kuɗi, za ka wayi gari baka da komai, baka da komai, huntunka da kafanin ma sai mai arha za a sai maka a sama. To kafin wannan lokacin, yi amfani da dukiyarka wajen yadda Allah da manzan suka ce kafin lokacin da baka da komai. Wa faraga ka kaba da shugurik, akwai ka ci amfanin lokacin da kake baka da abubuwa, abubuwa ba su sha kanka ba kafin abubuwa za su sha kanka. Kowane ɗan adam ina cikin wannan yanayin. Akwai lokacin da zaka kana da dama, duk lokacin da kaga abubuwa ba su sha maka yawa ba, to tashi ka ci amfanin wannan lokacin wajen bin Allah da manzan Allah. Akwai lokacin da kana ji kana kallo, wallahi ba za ka iya yi ba, da lafiyarka da komai, amma shagulgulu sa ba za ka iya bin wannan Allah subhanahu wataala a wannan lokacin ba. Sannan gaba ɗaya kowa da kowa ya ce wa hayata ka da mamutuk, ka ci amfanin rayuwarka da Allah subhanahu wataala ya raya ka, ya karkashe ko a yau an karkashe wasu, an goma an kashe wasu, amma kai ya baka har kawo yanzu. To yi amfani da wannan damar baka da i na raya ka kafin zuwan wancan lokaci da zai kashe ka. Me ake nufi? Ka yi bi amfani da rayuwarka a kowane fage wajen yadda Allah da manzo Allah suka ce, ka kiyayi saba Allah da manzo Allah kowane fage na rayuwarka kafin lokacin da zaka mutu. Bayan Allah, ku sakewa kanku hisabi a yau. Yau ne kuke da damar yi wa kanku hisabi fiye da gobe kiyama, domin goben ba ku san yadda abubuwa za su zo ba. Kuwa kanku hisabi a ƙarshen wannan shekara da muke rufewa, ku riƙa kanku hisabi a baki ɗayan yau da gobenku, domin yau da gobe da muke gani wasu ƙasar ne da suke taskance ake rikodin ɗin ayyukan duk da ake, duk da muke yi, duk wani abu da kowa yake yau da gobe da ake gani yana rikodin ɗinsa fiye da yadda ake rikodin wannan abu. Wancan Allah ne yake sa a mala'iku su. Kuma amma ƙaribin nan kusa za a baje wannan, za a nuna, za a yi holin wannan bidiyon ɗin abin da kowa yi da kuma abin da kowa ya aikata a cikinsu. Shi sa ku sani ya ku muminai, kowane mumini yana cin wani tashin hankali tsakanin tashin hankali a rayuwarsa guda biyu. Kowane mumini, wannan mumini ake ma magana, yana cin tashin hankali a guda biyu. Na farko, abin da ya huce a rayuwarsa bai sanya Allah ya a cikinsa ba. Ya aka yi abin da ya huce a wannan shekarar, ya muka yayi, ya al'amuran mu suke, komai yayi daidai, ba wanda ya sani. Kaga tashin hankali ne wannan. Sannan tashin hankali na biyu, abin da ya rage a rayuwarka, kowannenmu bai san koya Allah zai da shi ba. Don haka yi ƙoƙari ka shiri, ka inganta imaninka, Wajen bin Allah da manzon Allah subhanahu wataala, sai kaga waccan da baka sanin ba ta maka sauƙi, Allah ya gafarta ma. Wacce za ta zo gaba da baka sani ba mai tada hankali, Allah ya taimaka maka ka bi shi. Amma ka gyara yanzu. Shi sa babban sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, khalifa manzo Allah na biyu, Umar bin Khattab, a wata kuɗuba ta sai yake cewa, ya ku mutane, ku riƙa kanku hisabi kafin a zuwa yi muku, ku riƙa auna ayyukanku, kai tsaye ka riƙa auna ayyukanka kafin a zuwa auna maka. Ma'ana kuwa kanku hisabi kafin zuwa kiyama a yi muku. Ku riƙa yi wa kanku mizani, ka sami mizani ka riƙa auna yanzu aiki na kaza kaza kafin a zo a yi muku. Sai ce ku shirin bujiro da ku da za a gaba ga Allah, babban bujiro wannan babba holinku da za a yi. Yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya dinna, ranar da za a baje ku a gaban Allah subhanahu wataala, babu wata mai buya da za ta buya a gurin ku, kowa sai an kawo shi an baje shi ga Allah. Sai ce ku shiri don wannan holinku da za a yi a gaba ga Allah subhanahu wataala. Shi sa shi ma annahu huwa huwa kullum bayan sallar isha kan kwanta bacci sai wa kansa hisabi. Idan ya samu ransa ta yi wa kansa wani, ta bashi wata matsala wajen wani ɗan sakaci, sai ta cauɗa kansa bulala. Me yasa kika yi haka? Kullum Umar bin Khattab, irin waɗannan bayan Allah, in ka soma lissafin inda aka ba da garantin manzo Allah ya ba da garantin yan aljanna ne, sai ka gaji. Amma tare da haka kullum sai wa kansa hisabi. Yasa wani cikin wani magabata yake cewa duk wanda yake so hisabin gobe kiyama ya masa sauƙi, ya riƙa wa kansa hisabi a yau a duniya. In kana so hisabin gobe kiyama da za a yi maka sauƙi, to ka riƙa wa kanka da kanka tun kafin a je ranar alkiyama. Yasa wani cikin magabata da ya tashi wa kan hisabi, sai misalta kansa, misalta kansa da kansa, cewa ke ga ki yanzu rayuwa ta ga ni a aljanna, ina cin abincin gidan aljanna, ina shan abin shaye-shayen gidan aljanna, ina holewa ta da matan gidan aljanna. Sai kuma ice ga ni ke rayuwa ta gani a wuta, wutar jahannama, ina gogoruwa da sasari da maruruwan wutar jahannama, ina shan alhamim, ruwan zafin wutar jahannama. Sai tambayi rayuwa ta ransa da kansa, sai ice to ke ya kike ganin za a yi? Ya ke ganin za a yi? Sai ta ce ni na ganin mu nemi a koma duniya in kyakkyawan aiki. Shi kaɗai fa a rayuwa sai haka. Sai ta ba shawara a koma duniya, ta fatan a koma duniya a kyakkyawan aiki. Darussa a nan da yawa. A taƙaice kenan, aikin ƙwarai in ta tabbata aljanna, to aikin ƙwarai zai ƙara masa darajar aljanna da lada da alkhairi. In kuma ta tabbata a wuta, to babu abin da zai tserar da shi daga wuta in ba aikin alkhairi ba. Sai suka ce duk gaba ɗaya mu yanzu muna dare mun ji wannan. Ashe kina mu ƙoƙari mu riƙa aikin alkhairi, shine kaɗai zai dawwamar da mu da yawa da alkhairi da yawa a gidan aljanna, shine kaɗai zai tsere da mu daga wuta. Duk wanda yake so ya taimaka kansa da kansa wajen da'a ga Allah, suka ce ya riƙa raya haka. Wani lokaci ya riƙa jin sa wutar jahannama, sai isa ya ji tsoron Allah. Wani lokaci ya riƙa raya kansa ina aljanna, sai ƙara aikin alkhairi. Ya ƴan uwana, saboda Allah, mu riƙa tuna ƙarewar shekara fa alama ce ta ƙarewar rayuwarmu. Ƙarewar shekara, ka shekara kaza, ka zo kana murna ka shekara kaza, wannan ai hauka ne. Ka cinye rayuwarka. Ai ina ana murna ne don ka samu ƙaruwa, to kai ka samu ruwa kana murna. Hisabi ake wa kai a ga me aka yi a baya a matsayin ka na musulmi. Ba ana magana wani ba musulmai ba da suna zama ne na dabbobi, ƙara ma da dabbobi da su ije Allah. Ana magana ga mumini. Sai za ka yi ka ga me kai a baya mai kyau, ka nemi Allah ya wanzar da kai kafin ɗan abin da ya rage maka mutu. Me kai a baya na matsala, ka tubar Allah, tunda yanzu Allah yana son ka, ya baka da rayuwarka, bai kashe ka ba, ya ƙure maka lokaci. Amma kana munna shekara numfashin ka miliyan kaza ne, ka yi ɗaya kuma kana munna, an rage minus ɗaya kana munna. Ai ana munna ne an samu ƙaruwa, ba an samu raguwa ba. Kaga da jin irin wannan munnar rana haihuwa hauka ne. Alamar ƙarewar shekara alama ce ta ƙarewar rayuwa. Saurin yau da gobe da muke gani sauri ne na gabatowar mutuwar mu. Canzawa halayya daga kaza zuwa kaza daga kaza alama ce na cewa wannan duniya za ta gushe kuma za a tafi lahira. Ku ji tsoron Allah ya bayan Allah.
Ku riski abin da kuka riga ya kufce muku a baya ta hanyar tuba ga Allah subhanahu wataala. Ku ƙoƙarin tunkari abin da yake gabanmu na abin da ya rage mana rayuwarmu ta hanyar biya ga Allah subhanahu wataala. Ya ce ku sani zaman ku a wannan duniya fa abu ne lissafaffe, abu ne mahadud, iyakantacce. Kwanukan ku a wannan duniya ƙididdigaggu ne fa. Numfashin da za ka yi, da takun da za ka yi, da ruwan da za ka yi, ƙwayar ruwan da duk fa a lissafa yake, duk a lissafa yake. Ayyukan ku kuma duk mashahud ne, wa amalukum mashahuda, duk ayyukan ku mashahuda ne, ana recording ɗinsa, ana komai da komai. Hatta ƙasar da kake taka tana recording, banda mala'iku, banda wanda yake rubuta, banda kaza, banda kaza, duk kuma Allah yana kallo. Na rantse muku da Allah, ina ƙara rantse muku da wallahi, ina ƙara rantse muku da Allah, ko kamar yadda ya ce na rantse da Allah, sannan ina rantse da Allah ya kai ɗan uwana, akwai wani kofi da dole sai mun kwankwaɗe shi, ina nan ina jiran. Wannan abu shine mutuwa. Wallahi zan mutu, wallahi za ka mutu, wallahi duk wani mai rai sai ya mutu, wallahi dukkan kowa sai ya mutu. Mun so ko mun ki, mun yadda ko ba mu yadda ba, da haka kawai mu shirya. Ba kuma mutuwar ce kaɗai iyakan maganar labarin kenan ba, bayan mutuwar da akwai kabari, akwai rayuwa ta barzakh. Daga zuwa kabari akwai tambayar man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Wani shiri muke akan wannan? Ba fa an mutu shikenan ba, akwai rayuwar barzakhu. Kan bayan barzakun daga zuwa ka kabari akwai man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Wani shiri kai na baka na ba da wannan amsar? Ga adalci an maka, an ga maka tambayar da za a maka karara, simple tambaya. Dan nozare zai yi amsa ta yanzu a nan duniya. Aka gaya maka ba adali irin Allah. A gaya ma irin tambayar da za a maka, a gaya ma masu tambayar, kuma an baka karatun, an baka komai. Sannan ba bayan kabarin kuma rayuwar barzakhu shikenan ba, akwai tashin kiyama. Ba tashin kawai za a tsaya ba, akwai nushur, akwai bajewa. Ba shi kenan ba, akwai tarwatsa ba da littafi, ba kowa littafin aikinsa. Ba shi kenan ba, za a sa kama dan adalci a ce karanta littafin, ikira kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. A baka littafin ka a ce karanta da kanka, kai da kanka za ka wa kanka hisabi. Yau da kanka ta ishe ka da kanka da hisabi. Babu adalin da ya huce a ce ba kanka maki da kanka. Da wannan littafin ba kanka maki da kanka ne. Saboda adalcin Allah, ka karanta littafin nan aka ce tafi gidan da ka cancanta, wallahi in ka cancanci aljanna kai da kanka za ka tafi. Ba in ka cancanci wuta kuma wallahi kai da kanka za ka tafi, ba sai an kora ka ba. Dan adalcin Allah. Da duk fa akwai wani a gabanmu. Me na munna? Sannan akwai hisabin nan, hisabin nan kuma za a yi dama in ma ila aljanna in ma ila nar, shikenan, ko dai aljanna ko dai wuta. Dan haka kai dai dan uwana mai daraja musulmi, ina maka wasiya da wasiyan nan da Hassan al-Basri, babban tabi'i, Allah ya rahamshe shi, yake cewa kan ga in yawan wani tarin mutane kake gani a gabanka suna sauraron ka ruɗe ka. In yawan tarin wata dukiya ko mulki ko isa take gani ka ruɗe ka. Yace Allah shi kaɗai ya halitta ka, shi kaɗai halitta, kai kaɗai halitta. Duk wannan tarin da aka kewaye ka aka taru cinjim ana jinka, kai kaɗai Allah ya halitta, kuma kai kaɗai yake kallo. Sannan ice kai kaɗai zai kashe, kai kaɗai zai kashe. Wallahi ko kun mutu, dun kun mutu lokaci guda, ba ka sanin wane zai mutu. Ba za a ga ma ai lokaci guda ana ɗaukar ranka ana ɗaukar na wane ba, kai za ka ɗauka, kai kaɗai ake kashewa. Ya ce kuma kai kaɗai za a tayar. Ka gani duk kiyama kowa sai an zo da shi, amma wallahi kai kaɗai za a tayar. Ya ce to kuma babban musibar kai kaɗai za a kawo gaban Allah a turki yawa hisabi. Saboda kawai ka shirya, ka shirya, ga rayuwarka ta tafi, mun ƙara shekara kuma baka san abin da zai faru a gaba ba. Dama musulmi lokacinsa jiya ta huce bai san me Allah ya masa ba, ga yau ita ce kawai ike, gobe bai san me za a yi ba, yau ne kawai damarsa. Saboda haka kai sauri kai aikin ƙwarai, ka tubar Allah subhanahu wataala tun kafin ka zo kana a baka, kana fatan a baka lokaci sa'a ɗaya Daga cikin miliyoyin sa'o'in da aka baka na rayuwarka. Kai za ka zo ka roƙi minti ɗaya daga cikin miliyoyin mintunan da aka baka a rayuwarka, sai ka zo kana a baka damar minti ɗaya a cikin miliyoyin mintunan da aka baka a rayuwarka. Fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Ubangiji, ina ma dai a ɗan jinkita mu zuwa ɗan a bani minti 2 cikin mintunan biliyoyi da kai a rayuwarka, sai ka buge yau kana ce a baka minti 2 wai ka gyara, a baka minti 2. Dan Allah, minti biliyan nawa kai a rayuwarka? Amma ka zo ka buge yanzu minti 2 za a baka, za ka gyara. Bayan a wannan mintin ba baka aka haka sasa kai ba, ba abin da ba a gaya maka ba. Sai jawabi zo daga wani Allah: walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Ina ai ba a jirkinta ko rai lokacin da ajalinta ya zo, ko sakan ba a ƙara mata wallahi. Barka da kyau, an uwana musulmi, kaji wannan yini da wannan shekarar da duk kwanakin da duk watanni da duk abin da kai da duk mako da duk sa'a da duk minti da duk saniya da duk daƙiƙa da kai, wallahi sai sun ce maka ni kai ƙoƙari ka ci gace. Kowane lokaci izo maka sai ya ce kaga dan uwa, duk da kai ba dan uwansa ba ne na halitta, amma dai zai ce da kai mumini musulmi, kaga yi ƙoƙari ka amfane ni kan huci. Kila fa ba za ka sake gani na ba, kila kana final kake kaɗa ne, daga ni fa ba za ka sake abin nan wani ba. Haka yi ne kullum sai ya ce da kai kaga ko yau juma'a ta ga kowannen mu, kaga ku ta ce da kai yi ƙoƙari ka amfane ni a abin da zai amfane ka gobe kiyama har duniya ta kama. Kila fa juma'a ka ta ƙarshe ce. Dare ma in ya zo sai ya ce kaga kowanne musu ya gaya masa kaga yi ƙoƙari ka amfane ni ka aikin alkhairi a cikina, kaka tsaya kana baɗala dan kaga dare ne, kila fa daren ka na ƙarshe ne. Sai ya gaya maka haka kullum, haka duk minti duk sa'a sai taimaka wannan bayanin. Sannan duk babban wani tashin hankalin, duk lokacin da wani minti ko sakan ko wuni ko sa'a ko wata ko menene ya huce, ba zai sake dawowa ba har abada. I maka wannan nasihar kuma ya tafi kenan. In kai ga wani ya sake maka, ka Allah ya ce mai kaje ka sirki wani, wani sabo ne. Kamar da Hassan Basri ke cewa kullun yini ko yau sai ta ce ni sabuwa ce garau, juma'a yau ba juma'a da ta wuce ba ce, suna suka hada amma sabuwar juma'a ce garau. Ta ce yi ƙoƙari ka ci amfani na a yau, in na huce ba zan sake dawo ba har abada. In kaga Allah kai ka wata juma'a sabuwa ce ba ni ba ce. Allah mun wafaka da ni da ku baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya taimake mu ya ba mu ikon cin gajiyar amfanin rayuwarmu ta hanyar biya ga Allah subhanahu wataala da manzon sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana abinda muka yi a wannan shekara da za ta ƙare na daidai. Allah subhanahu wataala ka taimake mu ka karɓa mana kurakurai da abubuwa da muka yi marasa kyau a cikin wannan shekara. Allah ka gafarta mana abin da rage za mu fuskanta. Allah subhanahu wataala ka shajja'e mu, ka ba mu ikon fuskanci abin da rage na rayuwar mu wajen biya gare ka da biya ga manzon ka sallallahu alaihi wasallam, da ke saba maka da saba manzon ka sallallahu alaihi wasallam. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Muna roƙonka Allah subhanahu wataala da rahamarka ka ba mu damuwa na mai albarka, ka sawa damunan mu albarka. Duk abin da ake tsoro a cikinta Allah ka kare mu, duk abin da ake fata a cikinta alkhairi Allah ka ba mu fiye da yadda muke tsammata. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah ka jika magabatan mu, Allah ka rahamshe su, Allah ka gafarta musu, Allah ka inganta mu kuma rayuwar mu. Dan ka kaddar mutuwa wani Allah ya sa ya zama ƙarshen magana la ilaha illallah. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Marasa lafiya gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyar jin daɗin biya gare ka. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah subhanahu wataala yani da ake ciki Allah ka laddafa mana, Allah ka sawwaka mana, Allah ka kai mana duba na rahama ka kalle mu. Su waɗanda Allah ka jibinta musu lamarin al'umma, lamarin hawuyansu, shugabanninmu kenan daga sama har ƙasa. Allah subhanahu wataala ka taimake su, ka ba su ikon jin tausaya mana. Allah ka sa su san halin da al'umma suke ciki, su yi ƙoƙari su yi abin da za su iya yi wajen laddafa mutane. Allah ka sa su daina yaudarar al'umma, a taimaki al'umma hali da ake ciki. Shugabanni, wannan amana tana wuyanku, tana wuyanku. Ku ƙoƙari ku taimaki al'umma. Ana cin yanayi na tsada abubuwa, musamman tsada abinci. Shugabanni, wannan faƙin ku ne. Kusan biyar da za a fa Ku taimaki al'umma. In fa kun ƙi, Allah fa ina nan. Ku taimaki al'umma, ana fa cikin wani yanayi. Ku dan an ce dutsen da ike ruwa ne bai san ana rana ba, shi yasa. Amma fa ana cikin yanayi. Allah ka taimake mu, Allah ka sa shugabannin namu tsoronka ta yadda za su tausaya mana har Allah ya mu samu sababi na fita daga wannan yanayi da ake ciki. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Bada Allah sallu wa sallimu ala afdal khalqillah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. ثم لا صلاه يرحمكم الله.
الله أكبر،